Malamin Izala Bin Qasim ya yi wata magana da ta ja cece-kuce a kan rigimar babban malamin Tijjaniya Sheikh Ibrahim Makari da babban malamin Izala Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. Duk da cewa sai dai mu gode wa Allah domin ko tuni Allah ya kashe wutar wannan rigima da ta taso tsakanin Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya da Sheikh Ibrahim Makari. Sai dai kuma gashi wani malamin ɓangaren Izala wato Bin Qasim ya fito ya yi magana akan lamarin wadda ta ja cece-kuce a kafar sadarwa ta Facebook. Kuma ita wannan rigima ta mutu ne sakamakon janye ƙarar da Sheikh Makari ya daga kotu, duk da cewa Sheikh Abdallah bai kawo hujja daga abin da ake tuhumarsa da shi ba. Kuma maganar da Bin Qasim ya yi da ta ja cece-kuce shine yanda ya yi magana kuma ya nuna ɓangaranci, wato ya goyi bayan Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya, kasancewar dukkansu 'yan Izala ne, shi kuma Sheikh Makari ɗan Tijjaniya ne. Domin kuwa wasu suna ganin cewa Sheikh Makari ya nuna halin dattako ne kawai da janye wannan ƙara daga kotu, tunda dai shi Sheikh Abdallah bai iya kawo waɗannan sautukan murya na Sheikh Makari da ya ce yana da su ba. Bari da yanzu ku ji jawabin Bin Qasim akan wannan al'amari wanda ya ja mutane suka yi ta cece kuce a kafar sadarwa ta Facebook.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai jawabi da na so in yi, duk da babu lokaci sosai da zan yi jawabi, amma takaitaccen nasiha ce da jan hankali zuwa ga 'yan uwa daga kowane ɓangare daga cikin ɓangarorin Izala da kuma ɗariƙa. Kamar batun shiga kotu da aka janye na Sheikh Dr. Abdallah Gadon Kaya, wanda tun da faruwar lamarin ban yi tsokaci a kai ba, wanda ya sa na yi shiru domin wasu masalih na lamarin. A maganar nake so in yi akan wannan abu na farko, su shugabanni sun yi hangen nesa wajen ganin an dakatar da shiga kotu. Ta hanyar wannan shiga kotun zai iya haifar da rikicin da ba a san lokacin karewansa ba. Shine ta hanyar yin a haifar da rikici wanda zai iya kawo yaƙe-yaƙe da sauransu tsakankanin ɓangarori guda biyu. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wanda ya je kai kotu, idan da ya tsaya ya yi tunani, ya yi hangen nesa, to da ba zai kai kotun ba, saboda a matsayin shi ne mai karantarwa na yake nan. Na biyu, akwai wasu mutane wanda suke amfani da wannan damar, wanda suke ƙarƙashin shi suke ziga shi a matsayin shi kuma na babba, kuma ya biye musu. Su kuma akwai manufar da suke so su cimmawa ta hanyar wato ainihin shi ya kai kotun, domin suna da wani ajanda don cin wasu mutuncin wasu malamai daga cikin malaman sunna. Sannan abin da nake so jama'a su fahimta, su wannan lamari da ya faru, duk wanda yake ya san shari'a, wanda mun yi magana da wanda ke gaya mashi, duk wanda ya san shari'a to ya san cewa ko da ma su wa'innan mutanen da suke cewa za su kai kotu, ko da sun kai kotu, to wallahi ƙarshe za su ɗaura kansu da kansu ne. Na farko, shi wannan mutumin da ake cewa shi Dr. Abdallah Gadon Kaya da ake cewa ya ci mutunci ko ya yi ƙazafi da har za a kai kotu a kai, na farko dai a kiran a cikin mambari da yi wannan bayani, na farko bai kira sunan wanda ya ce zai je kai kotun ba. Na biyu, ya ce ya yi bige-bigen waya idan an kama masu zagin annabi. Na farko dai bai faɗa duk inda aka je in shari'a ta gaskiya za a yi, shi bai faɗi bige-bigen wayan da ya, ma'ana bai faɗi me ya faɗa ba a bige-bigen wayan. Shi wanda aka ce ya yi bige-bigen wayan shi ne ya tsargu. Dan na farko yanzu ma ka je kotun ka ce kuma ka shi wanda aka ce ya yi bige-bigen waya, ai ya tabbatar ya yi bige-bigen waya. Bayan ya tabbatar ya bige-bigen waya kuma ya zo ya fitar da sauti na bige-bigen wayan da ya yi. Kaga kenan na farko a Dr. Abdallah Gadon Kai bai yi ƙarya ba.
Ashe ya yi buge-bugen wayan da gaske. Sai dai abin da ya faɗa a buge-bugen wayan ba a sani ba. Shi Dr. Abdullah Gadon Kaya bai faɗa abin da ya faɗa ba a lokacin da yake buge-bugen wayan. Yayin da shi kuma yanzu ya fito da jawabi, yayin da shi ya fito da jawabi yake cewa ai yayi buge-bugen wayan, ga abin da ya faɗa, ya kuma cire sautin wanda suka yi magana da shi. To kaga a nan wajen akwai ta cewa cikin wannan lamarin. To kaga koda sun je kotu, in dai kotun ta san aikinta, idan ka je ka ce ai wane ya ce na yi buge-bugen waya, sai kotu ta tambaye ka me ya ce a buge-bugen wayan, me ya ce ka ce, baka da abin da baka da dalili, kuma ka yarda ka yi buge-bugen wayan, to kenan abin da ake tuhuman ka akai ya tabbata tunda ka yi buge-bugen waya. To a taƙaice wannan lamari ba wai lamari ne na batun mu tada hayaniya ko mu ci gaba da haɗa husuma ba, tunda yanzu an kai matakin da an janye. Amma ina so in sanar da su wayannan mutanen da suke ta rura wutar da cewa lalle lalle a je a kai kotun dan a ci mutuncin Dr. Abdullah Gadon Kaya, ba dan kuma dan yana malamin sunna. To su sani fa cewa idan mu za mu kai kotu kan abin da suke mana kage a ƙasar nan, zai wahala cikin malaman da za su ta cikin malaman su ɗaiɗaiku ne wanda za su sha, dan da yawan su wallahi sai sun yi prison, in kisa ne ma za a iya kashe su. Domin kuwa ba wa'inda ake makage a ƙasar nan da sharri kamar malaman sunna, kuma haka muke ji mu rufe ido. A ƙasar nan aka samu wani yake ya soki mu, ba manufan ba ne mu fito mu kare wani mutum, a mu muna kare addini ne. In kaga kuma mun kare mutum, to yana da alaƙa da addinin ne. Nan ƙasar nan aka samu wani ya fito ya yi magana akan Sheikh Bala Lau, yake cewa yana safaran mata zuwa Saudiya, wanda inda za a kai kotu yana da dalili akan haka. Kowa ya san yayi wannan magana kuma an san wanda ya wannan magana. A ƙasar nan aka zo aka ce Kabiru Gombe wato ya halittan shi ta canza, aka yi ta yada propaganda akan wannan. Inda za a kai kotu, wanda suka yi magana nan za su sha ba za su sha ba. Maganganu dai kala-kala wanda aka yi ta yin kage, aka ce malaman izala su ne ke sa 'ya'yansu su je su mayar da nonon da suka iyayensu suka shayar da su. Duka an yi wannan a ƙasar nan, wanda duk ƙagen da ake yi mana, inda za mu riƙa kaiwa kotu, to wallahi da ƙasan ba za ta zauna lafiya ba. Sannan kuma da duk wa'innan mutanen da suke wannan abubuwa a nan ƙasan fa, aka samu wani shi ma malami ne ya yi da'awan cewa Saudiya ita ke karantar da ta'addanci. Duk malaman da suke zuwa Saudiya suke karatu ta'addanci suke koyowa, kuma an san wanda ya wannan maganan, BBC Hausa ta yi hira da shi. Shi dai wannan da yake cewa zai kai kotun ya yi wannan maganganun wanda aka yi ta masa raddi a ƙasan nan. To kaga ashe duk maganganun da ake wanda kaga babu dalili, wanda in an zo ana tuhuman mutum ba zai kawo dalili ba akai, kaga in dai irin wa'annan ne akwai su da yawa. Sannan abu na gaba, su kansu yaran da suke raddi ga Dr. Abdallah Gadon Kayan, mun yi waya da Dr. Abdallah Gadon Kayan shekaran jiya, ya turo min bidiyoyi da abubuwa, wato short short video da inda suke zagi da cin mutunci da abubuwa makamanci na kage wanda aka yi ta masa, wanda shi ma in akan wannan ne kaɗai za a je kotun ba wanda zai sha a cikinsu. To kaga me ya kamata ya sai a zauna lafiya, a daina wato ainihin tuhuman juna da abin da ba shi kenan ba. To ala ayi hal, a wannan babin da aka ce an janye, to wannan abin alfahari ne kuma abin jin daɗi ne, kuma muna jinjina ma wanda suka sa hannu aka ce an janye, domin rigima ba ta da daɗi. Bai kamata ba, dan abin kunya ne ga addinin mu a ce malamin addini da malamin addini suna irin wannan rigiman. Sannan shi wanda ya ce an je aka zuga shi ya kai kotu, ko shakka babu wanda suka zuga shi ya kai kotun ba masoyansa ba ne, domin kuwa sun sa kimansa yanzu ya ƙara zuba. Domin nakan ga wasu suna comment a kansa suna cewa malam kai da kake karantar da mu haƙuri kuma yau ka kasa haƙuri. To kaga ashe abin daga gare su ne kuma ba zai haifar da ɗa mai ido ba. To ala ayi hal, wannan shine ɗan takaitaccen jawabi da zan yi, tunda Allah ya riga ya sa an janye, wanda da ba a janyen ba wallahi ina da tabbacin su wa'inda suka kai kotun wallahi su za su kunyata kuma mutuncin su zai zuba. Amma su su gode ma Allah, domin wa'inda suke tunzura akwai kotun da ba san shari'a ba ne, amma duk wanda ya san shari'a ya san cewa wallahi tallahi ba yadda za a yi duk wanda ya je zai je kotu da wannan wai tuhumar wai ya sha, domin kuwa abin da kake tuhuman wanda shi baka da dalili a kai. To ala ayi hal, batun maganan zuwa kotu da aka ɗage da kuma manya suka shigo ciki, wallahi sun kyauta kuma abin yayi daidai, domin kuwa yadda kuka ji an yi shiru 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 kuma ba tsoro ba ne, ba kuma ba a da dalili ba ne. Domin kuwa shi wanda ake tuhuma aka ce yayi buge-bugen waya, Bai karyata cewa ya buge-bugen waya ba, ya tabbatar, sai dai ya dai fito ya kare kansa cewa ga abin da ya faɗa. To shi kuma wanda ya ce ya buge-bugen waya, ai bai ce ga abin da ka faɗa ba. To wannan yana daga cikin abin da wato ainihin na ce zan yi tsokaci a kai. Mu ji tsoron Allah mu mabiya, mu daina tunzura malamai, domin malaman mu galibi tsakankaninsu suna zaman lafiya. Wallahi galibi abin da ke haifar da rikicin malamai tsakanin juna da malamai da malamai, wallahi mabiya, shedanu daga cikin shedanan mabiya suke irin wannan tunzure-tunzure. Kuma ko shi wannan mutumin da ake cewa zai kai kotu, ai farko bai nuna zai kai kotun ba. Kuma farko ai ya fito ya yi jawabi kuma ya ce ya janye cikin sanyin rai, wanda wannan jawabi da ya yi ya nuna dattakonsa da mutuncinsa. Daga baya aka samu wasu shedanu daga cikin shedanun wanda ba sa son zaman lafiya, wanda suke ƙoƙari su kawo hargitsi, su kawo tashin hankali, su kawo waye-waye, su ne suka dinga ziga shi wato ainihin ya je ya kai kotun. Kuma shi kuma da yake babba da su, ga ilimi yana da shi, amma kuma ya biye ma waɗanda suke ƙasa da shi wajen shekaru, wajen hangen nesa, wajen ilimin da mataki na rayuwa, wasu ne za su gaya mashi abin da zai yi. To ala ayi hal, wannan abin Allah wadai ne, kuma abin kunya ne a ce ka biye ma wa'annan wanda su ne ya kamata ka hana, ba su ne ya kamata su sa ka ba ka yi. To ala ayi hal jama'a, wannan shine jawabi na dangane da abin da ya shafi shiga wato ainihin kotu dangane da wannan lamari. Allah subhanahu wata'ala ya zauna da ƙasar nan lafiya. Duk abin da zai kawo tashin hankali a cikin addinin mu, Allah ka wato ainihin daƙile mana shi. Duk wanda kuma zai kawo mana tashin hankali domin a raba kan al'umma, Allah subhanahu wata'ala ka sa wannan abin ya kare a kansa. Wannan shine ƙarshen jawabin da zan yi akan wannan matsala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.